Za a film ɗin ku da kun ka sani, ai kullum na gani ba ku cewa a ɓata ƙasa. Kullum filmin da kuka yi na gyaran ƙasa na, to kaga yayi kyau. American in suna film sai su gwadi duk duniya suna a wani abu. Faransa su ma su gwadi wani abu. Kenan kishin ƙasa ana iya gwadin shi ta hanyar silma. Sunana Tahiru Mai Yaƙi, kuma ni injina na harkokin silma da kuma jarida. Yanzu nan ga ina ma'aikatar silma matsayin darekta mai kula da tsare-tsare na in za a yi duka harkokin silma. To, an kafa wannan gida shekara 2008. Kenan ana kun gane lokacin da an ka kafa shi, lokacin Lattizo Tandja Mamadou an ka kafa shi. Kuma Allah ji ƙanshi, ya yi ƙoƙari lokacin shi. Tunda kaya ma da ya sa an ka saye na wajen miliyan 300. Kuma ya sa an ka sayi motoci kamar ina tsammanin mota huɗu. Ya ba da, ya ce to a kula da harkokin silma. Kenan ya lura da mutane shi shina son a yi harkokin silma kuma da al'adunmu. Can na ya sa nufin shi a gwadi al'adunmu na gargajiya sosai. Yanzu dai muna iya cewa inda mun ka sa ƙarhi, mun sa ƙarhi bisa ilmantar da yara. Kuma akwai ƙoƙarin da aka yi waɗanda za su yi silmansu a taimake su ta taimako da muna da kaya nan ga na gaya maka. A taimake su ta kaya ko a taimake su ta hanyar motoci in za su daji za su tai su yi aikinsu. Kuma akwai taimako da mutane ga tsammanin ƙaramin taimako na, amma ba ƙaramin taimako na. Dan nan ga wataran in mutane na biɗar taimako ko zuwa ga gwamnati ko zuwa ƙasashen waje, nan ga suna iya hanya sai a sa minista ya yi maka takarda, ya tambayi gudunmawa da wani waje. Kuma mun ga amfanin haka nan. Kenan ka a ce an yi takarda ɗin nan abun ga, tunda takardar da an ka yi in ba da iko ya sa hannun shi an ka yi ma mutum taimako. Kenan kaga akwai taimako na kuɗi, akwai taimako na kaya, akwai taimako na karantar da mutane, akwai taimako na hulɗa da hulɗa. To, horo da aka yi lalle iri-iri na. Yanzu dai nan ga mu ina iya ce maka horo da mun ka yi, akwai horo wanda masu rubuta shahi-shahi in za a silma. A turance sai a ce scenario. Ana yi musu horo. Akwai waɗanga masu ɗauka kamera, ana yi musu horo. Akwai waɗanda ga shiryar da film, in an ƙare a zo bisa kwamfuta a gyara da komi da komi a shiryar da shi, shi ma ana yi musu horo. Kai dai mu horo, Mallam Sahabi, horo da muka yi duk inda ya shahi ma'aikata daga shiga cikin harkar silma ana yi musu horo. To, horo wannan, Mallam Sahabi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan muna gani waɗanda aka yi ma horo bakwai biyu, bakwai uku ko ma bakwai guda, in sun kai zo sun kai maka wani na silma sai abin ya ba da mamaki. Kenan horo ya shige su kuma sun gane da silma ya kamata a karante ta. To, koma baya da aka samu ɓangaren silma sai in ce ba mu kaɗai na ba. Duka Afirka ne ko a baya ta samu. Amma dai inda ya ƙamari wurinmu na, Dan wanda ka ce ne, zuwa har shekara 1980 da an ce silma Niger ne da Senegal, Afirka ta Yamma. Amma lokacin da 1980, lokacin da an ka tilastar da mu, na ne kuɗi ya zo ya gaburce, an ka samu na wani abu da Turawa ga ce ma pass. To lokacin nan dai na silma duka ta fara taɓarɓarewa ta kwanta. Amma Mallam Sahabi, tun shekara 2000 silma tana nan ga farfaɗowa. Kuma silma ta farfaɗo. Insha Allahu kun ga abin da za a yi. Kai da kanka da ga mini tambayoyi, kana biye da mu, ka ga duka ƙoƙarin da aka yi. Kuma ƙoƙari gwamnati na yi. Yanzu filmomi kala-kala. Akwai filmomi da aka ce ma documentaire. Akwai filmomi da aka ce ma fiction. Tun da ku yanzu cinéaste, matsayinku na cinéaste, mu waɗanda ga yin kwaikwayo na fiction, kamar irin aikin da kuka yi, mu shi na muka ce ma filmomi. Tun lokacin su Jean Rouch, su Gingare Maiga, su Mustapha Alassane, kai dai ina cewa tun lokacin su har yanzu filmomi fiction da an ka samu suna kai kamar 197. To shi documentaire, abin da ya sa ba mu iya ba da tarihin documentaire nawa an ka yi, dan shi documentaire wataran sai su tai su yi shi ba su samu izininmu ba. Kuma an ce in za ka silma Niger, ya kamata ka zo centre nan ga wurinmu a baka izini. Mu kaɗai ya kamata mu ba da izini mutum shi tai shi silma. Gobe in ka ga wani ya aje kyamara shi yana yi, kai Sahabi kana iya tambayar shi, ka samu izini? In bai da izini bai kamata ya yi ba. To kenan documentaire ba mu san nawa aka yi ba. Amma dai waɗanda ga biwa ta mu ba su izini su yi documentaire, su ma suna kai kama 86 cikin tsarinmu nan ga. A yi ma mazajen daga kirari. Lokacin da kaka ca silman na silman, an yi ta samu galaba. Tun da yau akwai wani inda ake gamawa a yi silma duka Afirka da aka ce ma FESPACO, Wagadugu aka yin shi. To filmin da ya fara samun galaba shekara 1972 na, film na aka ce ma Wazu Polygame na marigayi Umar Ganda, Allah ji kanshi. Baicin haka nan, wallahi mutane an yi ta samun galaba iri-iri lokacin nan. Kuma yanzu, bayan mun yi silma ta ɗan kwanta, amma yanzu da ta taso, silma wallahi ta taso, ana nan ga samun galaba. Ƴan yara, samari, maza da mata suna ƙoƙarin su. Ba wani abu bana ba a ɓoyewa. In mutum ya samu alheri, ya kama ƙasa alheri, sai a gai. Kaga Hajiya Aisha Makki, filmin da ta yi, wallahi ya samu galaba ƙwarai. Akwai kuma wata yarinya kwanan baya, Dumbiya, ita ma ta samu galaba. Kai dai galaba ana samun su. Amma in muna so kuma mu ƙara samun galaba, kuma manya-manyan galaba, sai da taimako, babban taimako. Sahabi, ka sani, na sani. Filmin da za ka yi jika 200, ka ce za ka FESPACO, taƙaice ka ce za ka dai a ga filminka. Tun da hisibilillahi filmin da za a yi miliyan 200 bai zuwa ya yi galaba gaban filmin ɗin da za a yi miliyan 800 ko miliyan 1000, kenan 1 miliyar. To akwai su filmomi ana nan ga su Afirka, ba wai nesa ba. Nan ga Afirka akwai filmomin da aka yi 1 miliyar. Don film ɗin da sun kai samu galaba FESPACO biyu ko uku da sun ka wuce da ni na sani duka guda miliyan 800, Guda miliyon 900, guda miliyar. To ka gani kenan silma in ana so a ba ta ƙarfi ta kawo mana galaba, sai an sa kuɗi ciki. Shi na muna ta kuka zuwa ga gwamnati. Dan gwamnati shi a uban kowa, uban ƙasa na. Muna kuka zuwa ga gwamnati a samu kuɗin da za a sa ta fannin silma, a yi kuma silma mai kyau. Wallahi in gwamnati ya sa kuɗi sosai, in an kai silma, an kai film, bai ca inda ana sani. Ina zance in ce maka a sa kuɗi. Akwai wani asusu da adda kwai ana ce mishi Fonds de développement de l'industrie vidéographique. To wannan asusun gidauniyar tana nan, amma har yau ba a sa mata ko dala ba ciki. Ka gani yau in an ka sa mata wani abu ciki, mutane sun ka zo, waɗanda sun ka iya shirin silmat, sun ka yi mana silma ta ƙwarai. In sha Allahu, ni wadan ce maka na gwamnati bai ca inda na sani. Kuma kira da ni kai baicin gwamnati, mutanenmu masu hauni da shuni, ko ga cewa homme d'affaires, commerçant, su sa hannu. Wata silma in ka yi ta, kai da kanka na za ka to ka ce kai, wai babu wani tsarin silma da za a yi in sa muku jari. Tunda in an ka sa jarinka, an ka yi abu na ƙwarai, wallahi jarinka na hitowa, hisbilillahi. To shi na mutanenmu ga su da kuɗi ba su san ba su sa su ta hanyar silma, ko wani tsoro ne gare su ta a sa su bisa hanyar silma. Mallam Sahabi, ba silma kaɗai ba. Mu ba mu san ba abin da ya sa bisa hanyar harkar culture gaba ɗaya, al'adunmu na gargajiya, to mutane wai ba su son su sa kuɗi ta me. To, rashin zama nan, tun da kai da kanka ka sani, yau in an ka gamu an kai shawara, gobe an ka gamu an kai shawara, jibi an ka gamu an kai shawara, wallahi mutane masu hannu da shuni sai ce kai waɗanga ku kun matsa muna, to ku tahi, ko bari mu ba ku miliyan 500 mu gani a fara. To wadda kace na rashin azamna ai shawara na. To mu ko in ba ya kamata yau mu hidda rigunoninmu na ma'aikata. A'a, mu da kanmu mu tahi mu tanyi masu silma a kai su wajen waɗanda ga iya taimakon su. Ka a tsaya nan ga biro ana takardu ana cece kuce, a'a, kowa da a cikin hanyar silma mu daga kula da ita, gwamnati ya ba mu maƙamin mu kula da ita. Ku ko 'yan silma sai a gamu. Ba kishiyoyin juna muke ba. Mu kuna ya kamata mu yi muku goyon baya ku tai ku yi mana silma. To mu yanzu kamata yi mu tai mu ga hisibillahi magabatanmu. Ministre de la Culture, Allah ya mishi albarka, yana nan ga ƙoƙarin shi na culture ta taso. Kaga sai mu bi ta wajen shi, shi ko sai shi kai kukanmu sama. In an kai kukanmu sama, sama in ce maka haka nan, ka san ko me nika nufi. In an kai kukanmu sama ya jiya, shi ko sai shi sa muna hannu. Tunda yau an san babu kuɗi, babu abu, amma kishin zuciya na ga kowa da kowa. Kenan in an ka gansu suna su ganin wata 'yar dubarar da za su yi. Kuma mu ko don ce maka kan mu tsaya nan ga, ya kamata mu ga manya-manya. Kai yau ya kamata a ce mu tai mu ga 'yan chambre de commerce, mu ga suwa dawa dawa. Ba mu kaɗai ba, mu kai kukanku. In mun kai kukanku, su ko su sa kishin ƙasar da an ka ce su shahe muna hawaye, su ga abin da za a yi. Film na farko shi na sa a san ƙasa. Balle irin naku daga kullum sai kun gwada muna al'adu.
Kullum sai kun gwada mana al'adu. Kuma inda mun kai sa'a, ku da kanku ba ku tuwa ku sa cikin filmominku wata batsa, wani lalata. A'a, kuna nan tare, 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 sannu, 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 sannu da duk gargajiya, duk abin da zai shiga ya ɓata muna tsari ba ku son shi. Kenan ka ga wannan abin ai taimako na. Duka al'adun gargajiya in kuna hidda su, an ka kai film wani waje, a ce, "A, ashe Niger haka na, Niger haka na." Wallahi abin da film ga iya yi tashi hankali na. Kuma in za a film ɗin, ku da kun ka sani, ai kullum na gani ba ku cewa a ɓata ƙasa. Kullum filmin da kuka yi na gyaran ƙasa na. To ka ga yayi kyau. American in suna film sai su gwadi duk duniya suna a wani abu. Faransa su ma su gwadi wani abu. Maƙwabtanmu Najeriya in suna yi sai su gwadi su ma wani abu. Kenan kishin ƙasa ana iya gwadin shi ta hanyar silma. Ni ce maka cikin tsarin da an kai muna, wagga in kun biyo ta hanyar mu, mu na ba za mu rubuta mu aika in Ministère de l'Intérieur ne, in ina na, mu ce gashi gashi. Ka gani, yanzu ka ce mini in kana son justice a baka inda aka shari'a. In mun aika ma ministrin justice mu ce gashi film kaza za a sa a gwada muna inda aka shari'a. Kuna ai za ku ka actor ɗinku, kuna za ku komi da komi. Su sai sun san radda ba a shari'a hili kaza, sai a ce to ku tsaya, ku ɗaukar da za ku yi ta minti nawa ta, ta minti 30 ta, ta awa guda na. To mun ba ku. Fi sabilillahi sahabi, ban ga dai wanda ya biyo ta wajen mu ba ya tambayi irin wannan gudunmuwa da bai samu ba. Kuma in ta wajen police ne, shi ma ana iya samu. Ka gani, in an kai maka takarda ta tambaya, sai an baka shahinta. Kenan sai ka bi ta, ka bi ta sannu sannu kai da kanka ka gani. Mu ko nan ga muna bin ta sannu sannu. Kenan in lokaci an san da cikin aikace aikace mu da yawa, mutane da yawa wurin aikinsu suna sa son kai ne ko mina na a ka takarda ka ajiye. A'a. Mu nan ga gidan silma takarda ya kamata in ka kawo mana ita kwana guda, kwana biyu mun sallame ta, ta tai gaba. Kuma nan ga cikinmu akwai waɗanda in an kai maka irin tambayar ga ka tahi a tanye ka abu. Akwai waɗanda ga iya tuntuɓa waɗancan in suna da abokai. Kai ba ku ga takarda ba, ta zo da wurinmu. Takarda ta zo da wurinmu, kuna da lambarta? To ga lambarta. To a ƙoƙarta. Dan mu harkar silma ba mu son retard, ba mu son late. Silma kashe kuɗi aka yi, ana retard ana late. Mu dai nan ga ba mu hulɗa ba da YouTube, amma za mu diba mu shiga wannan hanyar a ga ko ƙaƙa na tsarin shi ke, insha Allah. To, ni kira na farko da iko zani. Kira na, a sa mana tallafi mai isa a yi silma, fi sabilillahi. Yanzu kira na zuwa gare ku 'yan silma. Ya kamata yau a san kowa a kowa. Kai producer ne, mu san kai producer ne. Kai réalisateur ne, mu san kai réalisateur ne. Kai camera ne, mu sani. Kai ɗauka, kai injina na shafin, mu sani. Kai monteur ne, mu sani. Amma fi sabilillahi mallam sahabi, ku da kanku kuna gani abokanku waɗanda mutum guda shine a komi da komi. Bai kamata ba. Kowa ya kamata shi tsaya matsayin shi. Wallahi in kun ka tsaya kowa bisa matsayin shi, an ka tsaya an kai tsari na ƙwarai, an kai ana yin film na ƙwarai, kowa sai shi ci da hakkin shi. Babu ka ce hakkin cameraman, ka hana shi aikin shi na cameraman dan kai kana réalisateur kuma kana producer ka ce a ai ka iya camera.
Yau kamera ba zuwa an kai an ka koye ta ba. Realization ba zuwa an kai an ka koye ta. Aikinka na producer ba sai da ka tai ka koyo. Eh, ai ba kowa ba sani. Yau kai da a producer ai ka sani. In an ce maka, in mun ce maka ka zo ka ce kana da film ɗinka na miliyan 50, ai kai da kanka akan producer ka san inda za ka hiddo ƴan kaɗan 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 kaɗan. To wani bai iya haka nan ba. Kenan hisbillahi, kiran da muka yi zuwa gare ku, kowa shi tsaya bisa aikin shi, wallahi kowa na samu abin da ya ci.